To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe a wani lokaci da tsallaka tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta Lahadi wanda ya daidai da 4 ga watan shekara ta 2024. Muna tare da Maryam Sarauniyar Jamus wacce wato sanata tawa ta Gurmaɗa ta zama mata ƙayar kifi ta hana ta zaman Kano. A Abuja ma ta biyo ta ta nemi mata ƙafa. To ga mu tare da ita za su yi wani ƙwaƙƙwaran raddi domin za mu je daga bakin Madam Musbahu. A wannan tattaunawa muna tare da Musbahu Kano YouTube da kuma Alisa Mutu mai dambe, sai Bigi mai Dambe Sport. Za mu tattauna da Hajiya Maryam a wannan lokaci. Musbahu, ga Hajiya Maryam tare da mu, me za ka ce kafin mu nutsa cikin wannan tattaunawa kai?
To masu kallon mu, alhamdulillah, ga mu ga Maryam, Maryam sarauniyar Jamus, duk dai da an ce sarauniya kuma maybe a koma da ita kamar baran gidan sarki. Tunda da yawa mun ga yanzu gurmaɗa sun Ali Muhammad suna sa ta rikici. Dan a yau a gidan dambe ma kafin mu shiga tattaunawa Ali Muhammad na ga ta rikici, sai nan ake da ita, sai nan ake da ita, tana nema ta faɗi. Amma yanzu gashi za mu tattauna da ita a wannan lokaci. A Maryam, me za ki ce wa masu kallo yanzu a duniya, ki musu sallama kafin mu fara tattauna da ke?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Maryam Sarauniyar Jawawa, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, ina gaida kowa ban ƙyale kowa ba. Ina jin ka Musbahu.
To Maryam, yau mu fara da yau. To alhamdulillahi mun ga kin shigo gidan dambe. Da kika shigo gidan dambe kin shigo da fara'a da murna kina cewa za ki ci babban nama. Amma kuma mun ga yadda ƙarshen cin babban nama ya koma miki. Ba mu labari, ya kika tsinci kanki?
To a'a, ba abin da na tsinci kaina, ban ji komai ba. Ka san kaddara ita musulmi take ci. In ta ci kafiri ai abin ya ɓaci. To ni dai alhamdulillahi, duk da an sa dambe tsakanin autan na Aisha da shi da garkuwan bagon 'yan sanda. To amma da Allah bai yi damben ba. Shi autan na Aisha ka san tsoro ya ji, ya ce ba shi da lafiya. Saboda ai ya san waye Alasa.
Za ka jin gane tsoro yake.
In ba tsoro ya ji ba ai ga shi lafiya ƙalau, amma ya ce shi ba shi da lafiya ne shi yasa ba zai yi damben ba. Ya tsorata.
Ai shi a watan na jikinsa ne ba naki ba. Kila in jikinsa yana ciwo kila ki gane jikinsa yana
To ya ga ya nuna mana inda jikin shi yake ciwo Aliyu. Ba wani jikin shi na ciwo, ya karaya, na yadda ya karaya, kuma na san kaddara ta ci ni. To musulmi duka ci, kuma na yarda da kaddara, kuma Alasa kowa san ɗan dambe ne. Kaddara ta zo mishi akan garkuwan Yahaya Tarasa. Sai yi dambe saboda garkuwan Yahayan Tarasa ni ai ban ɗauke shi ɗan dambe ba. Dan ya buge Alasan ni ban ji haushi ba, ya ɗauki fansa akan kisoshin da Alasan ya mishi. Saboda haka alhamdulillahi raina bai ɓaci ba saboda guda ɗaya ya cire akan kisan da muka yi mishi. Me zan ji haushi? Ba wani gurmaɗin da zai sa ni jin haushi a wannan duniyar damben da nake ciki. Ni nake ganin ina da jaruman 'yan wasa, ina da yara matasa masu lokaci. Duk da an buge Alasan, ai juyawa kowa ga damben Alasan na yau juyi ne ta kawo mishi wannan faɗuwar da ƙafa da aka sa mishi. Idan ba dai ƙafa ba wallahi Alasan nawa ya mishi bai rama ba. A jihar Kano kai Aliyu ga kai ga Musbahu duk Allah ya sa kuna nan kun ga damben Alasan da shi garkuwan Yahayan Tarasa nawa ya mishi. Dan ya ɗan riƙe ɗaya sai in ji haushi. Allah ya ara musu ɗaya sun sa mai ƙafa. Allah ya kai mu sati mai zuwa.
Ku jama'a fa dama ana zargin ku da rinto. Eh, rinto da farko kin ce masa kisoshi da kisoshi ne Allah shi Alasan ne ga kuma da ya.
Ai eh, garkuwan Yahaya Ya mishi kisa wanda na sani ne ya mishi uku. To amma kuma
To kai ma kuma ka yadda an wa garkuwar ya kisa uku.
kisa uku ya mishi.
To, ta dai faɗa dai sai mun bibiyi tarihi mu ji.
A'a ba yawa ku masu ɗauka da ku bibi tarihi ga kisan da ya yi garkuwan Yahaya. To idan ya cire guda ɗaya wasu suna cewa biyar ne, amma ni wanda na gani da idona na ga uku. To, ina jin ku Aliyu.
Eh Maryam, a harkar Jamus za mu iya cewa ana zargin ku da farfaganda na farko kenan ga ta ki gidan ana zargin ku da farfaganda, sannan na biyu ana zargin ku da printan kisa.
Eh. Da me? Allah ya sauwaƙe. Kamar yaya?
Eh.
Abu ne ku wanda kuke ɗauka kuke tambaya na.
Eh.
Ko dai tsaya kai ma Aliyu ka koma gurin maɗan ne. Abu ne kuke ɗauka yana nan a cikin wayanku, yana nan a YouTube. Ba abu ba ne aka yi shi da ɓoye kuce farfaganda. Ai shi ma ya san waye Alasa. Dan ya sa mishi ƙafa kai ai kai ka ɗauki dandan ko baka ɗauka ba to ka duba ka kafan da ya sa mishi. Muna iya cewa ba mu yadda ba. To amma da yake mu mun san mun riga mun mishi yana so shi ma ya ce ya ɗauki ɗaya mun yafe mishi ɗaya. Amma ai kowa ga damben kuma kun gani kun yi zumin kun ƙara kun kalla Kafa ya sa mishi. Mun fi so mu ga an yi duka da hannu namiji ya faɗi. To shi ne dambe.
Amma dai kisa ne tunda an zagaya.
A'a, an zagaya amma kafa ne. Mu ai mun bar muku muka ce ba ma son rikici. An mun ce sai an yi zumi an kalli wannan damben da ya sa mai kafa, ai ka san ba kisa ba ne.
To Musbahu, wai za mu ɗan tsallaka kafin mu dawo kan wannan batu. Ya aka yi sanata ta kore ki daga jihar Kano?
Aba Aliyu, na je da ni da sadaka Katsina. A ɗan wasa na yi wurin mata dambe uku, bata mun ko ɗaya ba, a kudana musu ɗaya huɗu. Shi Musbahu kai baka waje amma Musbahu ya gani. Na zo jihar Kano, Alasan ya hana ta zama, ina jihar Kano ga Ramadan. Ai ni sadaka bata isa hana na shiga Kano ba. Kano fa gidana ne. Sannan jihar Kano, gidan damben jihar Kano ni nake da 'yan wasa. Gara ma nan ban da 'yan wasa da yawa kamar jihar Kano. Inda take zaune da sai ba ta zuwa gidan dambe sai yara an gama bubbuge su sannan ta shigo.
An ce kuka ta sa ki.
Ko dai Ramadan ya sa ta kuka ba? Ai ni ne da kuka, ni nake da 'yan wasan da suke share min hawaye, kamar yadda na je Katsina suka share min hawaye, na zo jihar Kano ma haka. Ko ina nan ko ban nan ina da masu min yaƙi.
Maryam, akwai zarge-zarge da yawa a kanki wanda da yawa mutane sun ga interview da aka yi muku, da yawa mutane sun ga interview da aka yi muku tsakanin ke da Sanata Tawa, wanda aka yi muku debate kuka a jihar Katsina, wanda kika shigo da ruɗu kika hana, wanda kika shigo da ruɗu kika hana ai wannan tattaunawa a cikin nutsuwa, wanda an bawa kowa minti biyu, amma ke kin shigo da ruɗu kin ƙi bari sanata ta fita yi bayanin ta kamar yadda aka bar miki naki.
A kaina.
Me za ki ce da wannan mutane da suke ta faɗa akan wannan abu?
Eh to Musbahu, kai ka ɗauka interview ɗin. Idan ka kalli interview ɗin da ne ba wani ruɗu, sai dai kawai in ce maka dariyar da na kama yi. Amma kowa ya faɗi albarkacin bakin shi. Kisa ai ba yau nake ɗaukan kisa ba, in jure kuma damben kisa. Saboda na san zan rama, ko bare duk ɗan damben da ya buge ni ya san fansa ya ɗauka. Sanata ba wani ɓarnan ta ban bare in yi ruɗu, Musbahu.
To me ka da ruɗu cewa ne?
Babu. A'a, a wani rikita dariya nake saboda sun ban dariya ita da Musbahu ya koma Gurmaɗa. Kamata ya yi Ya koma Gurmaɗa.
Ok, Musbahu ne koma Gurmaɗa?
To ke yadda kin ji matsi sai ki ce kowa ya koma Gurmaɗa.
A'a, Musbahu.
Kai mata ce ka koma Gurmaɗa.
Aliyu, yau da nake tunanin za ka koma.
To, Shi ma shi ya koma bai na kan hanyar komawa.
A bai koma ba tukuna, shi yana tsaka-tsaki, zai kudu zai arewa bai kudu.
To yanzu Tambayar da muka miki baki ba mu ansa ba.
Wani ansa kake so ba?
Kafin mu zauna an ce kowa za a bashi minti 2 ya magana. Ke an baki minti 2 kin gama naki. Sanata ta shiga nata minti 2, ke kin tsoma mata baki.
Ya ba zan tsoma mata ba, gwanin da take so ta ɗauko ta kawo min.
To
Na san ba ta da wannan gwanin sai dai Bahagon Mai Takwasara. Kuma kai Musbahu, in tsakanin da Allah za ka faɗi, Bahagon Mai Takwasara an yi dambe da shi a diye diye damben yamma shi da Autan Mamman. Idan ba idan in jurin da Autan Mamman ya je ba da an shafa labarin Bahagon Mai Takwasara. Bare ma Mai Takwasara.
To kina tunanin cewa ke kina magana, ana maganar kisa, amma ke kuma kina magana wai an sha wahala. Da kisa da shan wahala wanne ne gaba?
Shan wahala ni a wajena shi ne, amma dan ka dafa shi ma a'a.
To a kullum Kamar Kamar da Ali Muhammad yake faɗa, san rai, kamar kin zo da san rai ke propaganda.
Ya sha wahala. Ba wani propaganda.
To haka ne mana, an ce kisa. Yanzu misali idan aka zo dambe da wanda ya sha wahala da wanda ya kisa, idan an tashi faɗa
A ƙa'idar dambe idan mutum ya ruga bayan buhu ya fita bayan ƴan kallo ya fita fili bayan fili, me ya sunan wannan? Ai a ka'idar dambe ai an cinye Shi an ce an fitar da shi ya sha wahala.
Kisa sunan wannan? Wa ya gaya miki?
To a gara ya faɗi.
A'a.
Maryam.
Ni na ga Bahagon Mai Takwasara ya fita da gudu.
Maryam.
Kuma an sa shi ba zan saurare ka ba Aliyu.
Maryam.
Na ga kun yau din da an saye ka.
Maryam, an ji tunda Maryam, an ji tun kafin Bahagon Mai Takwasara ya buge Ramadan, kafin Bahagon Mai Takwasara ya buge Ramadan. An ji kina ta shan alwashi akan Bahagon Mai Takwasara. Amma tun da ya muku mummunan kisa, an ce an da bakin ki na kwasu yanzu baya motsi.
Ai ba wani ɗan dambe.
Kin kin wasu kin hasa kenan kin haƙura.
A'a, wallahi ban yi ba haƙura ba. In dai Bahagon Mai Takwasara ya buge Ramadan. Eh to kafin ya buge Ramadan Barna nawa ne Ramadan ya yi musu?
Kin sha baki. Amma ba Bahagon Mai Takwasara.
A Bahagon Mai Takwasara in kuma da point ne, Ramadan shi ma ya cire Bahagon Mai.
Ko ba kisa ba.
A to amma da winning ne shi ma ai.
Amma ba kisa.
Amma winning ne shi ma. To amma ba mu je ne zuwa har yanzu muna nan. In Allah ya yarda ba Ramadan shi yake barna har yanzu kuma yana kai har gobe. Mai Takwasara ma ai Mai Takwasara ma kam ai ya riga ya mutu. Wannan hanya ne ɗoɗar ma yara na.
Saboda yara ƙanana ma sun buge min Mai Takwasara. Ka ko Ramadan ai ni a waje na babban jarumi ne, yara matasa ƙanana suna buge Mai Takwasara. Dan Bahagon Mai Takwasara ya buge Ramadan sai ɓata min rai, nawa ya mishi?
Me yasa Ramadan ne kawai a bakin ki a harkar Jamus?
Ah, ba Ramadan ne kawai a bakina ba. Ramadan din shi kuka kawo kuke tambaya na cewa Bahagon Mai Takwasara ai ya buge mai Ramadan, bakina ya yi shiru. Bakina wallahi ba zai yi shiru ba in dai a Jamus ne akan Gurmaɗa, bakina ba zai yi shiru ba. Saboda ni nake da ƴan wasan da suke bugun Gurmaɗa har su bar gida ma su ki koma, tun daga babu alkawo da ya kasa koma Katsina, ya kasa koma Kano. Saboda ya san akwai manya-manyan yara matasa masu lokaci. Saboda duk inda ɗan wasan da suka daina wasa shekaru 2 da suka wuce na yake zama koko da yaran da ba su kai ba sai tare sai na dambe da su.
Maryam, wannan batu na harkar dambe musamman ɓangaren ɗan wasa mun daɗe muna yin sa. Yanzu bara mu tsallaka ku a matsayin ku na mata wanda kuke kallon dambe, kuma kin daɗe kina kalla, aƙalla ma kin kai shekara nawa kina kallon dambe?
Musbahu ya manta. Eh to, ka san kafin in fara fitowa ina kallon dambe, Aliyu, mun taɓa hira da kai akan dambe. Nakan fara na kalle shi ne wani lokaci na kalla a waya, wani lokaci na kalla an ba da labarin dambe. Kawai sai in ji ina sha'awar zuwa a kalli dambe. Mun taɓa hirar dambe da kai.
Hajiya Maryam, misali ku mata ai na san kuna cikin ƙungiyoyi na masu kallon dambe. Supporters kenan ko?
Eh.
A ɓangaren ku mata wanne ci gaba kuke so ku ga kun kawo harkar dambe a cire adawa?
Sai hala, alhamdulillahi. Muna kan shirye-shiryen kawo ci gaba a gefenmu na mata ma harkar dambe.
Da wani iri?
Eh to, kaman abin da muke so mu kawo ci gaban, mu mai da 'yan dambe su zama kaman yadda ƙasashen waje suke damben wrestling da kuma yadda ake buga ƙwallo. Mu ma muga 'yan wasan mu suna fita suna kamar gefe ma mu ce muna so mu raba su da shaye-shaye da yawa hakan nan.
Wace hanya za ku bi wajen haka?
Akwai hanyoyi da muke kan duddubawa, muna tattalin yadda za mu yi mu samu manya. Ka san dole mu ma sai mun haɗa da manya saboda mu ja ra'ayin yaran su rage waɗansu abubuwa, su mai da hankali akan dambe, akan raya al'adun Hausa ya ci gaba, saboda dambe na daga cikin babban al'ada na Malam Bahaushe.
Me gaskiyar batu da ake zargin cewa ku mata musamman ku wurin da ke kallon damben nan ana zargin ma kuna amfani da yaran ne wajen neman kuɗi?
Eh. Aliyu, eh to dole mutane za su faɗa haka. Ka san akwai mutanen da yanzu idan kina supporters ɗin kallon dambe, wani zai ga kaman cewa ko irin ya ce ina son ki. Idan baki amince ba, ko in ya ga kin ma ba mu ɗan dambe kin taimaka mishi wajen yi mishi alheri, sai zargin cewa kamar kina nema da ɗan damben.
A ba batun nema muke ba.
Batun menene?
Abin da ake zargi shi ne ɗan damben nan wanda suke lokaci.
Eh.
Ku kamar kuna amfani da su ne wajen neman kuɗi a wajen manya masu kallon dambe. Me wannan zargi da ake?
Eh to, zargin da ake faɗi kamar irin wannan, gaskiya Aliyu, ni ban taɓa ganin, ni ban taɓa ma alaƙa da ɗan dambe na ɗauke shi na kai shi wajen wani babba ba. Sai dai akwai manyan da suke kallon dambe suke ma tambaya na akan ɗan dambe. To ni
Yes.
Action.
Okay. Musbahu, kamar yadda Aliyu, kamar yadda ake faɗa cewa ana amfani da 'yan dambe zuwa ga manya kenan ko? To ba haka ba ne.
Wajen ku ga kun cika aljihunku ba.
A'a.
Eh.
Ba haka ba ne Aliyu, saboda ni dai ban taɓa ɗaukar ɗan dambe ba na kai shi wajen wani babba. Sai dai manyan gaskiya sukan kira waya na su tambaye ni, don akwai manya da suke son kallon damben. Amma wasu suna jin tsoron zuwa gidan dambe. Ka san yadda ake fassara mutane daban. Yanzu kamar gidan Idris Ɓamɓarewa, kaga ai akwai jami'an tsaro. Kaga ana yin dambe a tashi lafiya. To amma mutane suna ga kaman gidan dambe ya tara akwai ɓarayi, akwai 'yan daba, akwai abubuwa barkatai haka, kuma ba haka ba ne yadda suke zargin gidan dambe. Shi yasa zaka ga ko mata ne suke zuwa gidan dambe wasu suna musu kallon daban. Amma ba haka yake ba, wani ɗan damben da ake ɗauka a kai shi wajen wani babba. Gaskiya.
Musbahu, ana ganin kamar ɓangaren mata nan ne ya kamata a ce mata sun kawo ci gaba a kowane harka. Amma ana ganin ana samun naƙasu a harkar dambe. Sai Musbahu, ta ɓangaren ka me kake ganin matan nan ya kamata su kawo harkar ci gaba a harkar dambe?
To, da yawa dai Ali Muhammad, akwai mutane da yawa wanda za su ga suna ganin mata suna zuwa filin gidan dambe. To amma idan ba tambayar mutum kai ba waɗanda suke zuwa su ka ji ra'ayinsu akan abin da suke zuwa, to ba za ka yanke musu hukunci da wannan ba. Wasu za ka ga soyayya ce take sa su da kuma ra'ayin wasan da yanda ya kamata. Wasu kuma za ka ga kawai a wani abu ne daban yake kai su don su bibiya su. Kaga kamar ita yadda sarauniyar Jamus ta faɗa, Akan yadda take, saboda tana da kishin Jamus da wannan da sauransu. To amma Ali Muhammad, magana da zan faɗa zo kusa ƙarshe, ta yi maganar Gurmaɗa, ta yi maganar ita kansu ɓangaren Jamus. Kudawa wanda suke matsawa Jamus, ba mu ji tana maganar su ba.
Akwai kudawa da suke matsa.
Ba mu ji ta yi maganar su ba.
To in ban da ku Musbahu da Aliyu ɗan jarida, kuna tambaya na kan kuda, ni fa kuda ba gaskiya na da share babin, saboda ni ba su da wani ɗan wasan da nake jin tsoro, ba wani ɗan wasan da ba a yanka shi ya faɗi ba. Babu.
Yanzu nufin ki
Kuda yanzu mata na ne.
Yanzu nufin ki kudawa ba kya sa ƴan dambe kenan?
Ba na sa su, gara ma Gurmaɗa suna yin ƙoƙari, suna ɗauko daga ƙauye suna kawowa. To amma su kudawa har yanzu ba su kawo kowa ba. To waye bai faɗi ba a kudu?
Kar fa ki manta da irin ɓarnar da kudawa suke wa Jamus.
Wani ɓarna suka yi? Musbahu, kaka ba sa su ji daɗi. Wani ɓarna suka yi? Kaga ka manta kuda har yanzu ni na ji, kaga na je Kano, na je Katsina, duka a lokaci ɗaya. Ban ga wani bakude da yake ɓarna a yanzu ko yake suna a wannan lokacin, waye?
Amma kin manta inda 'Yar mage ya Ya fita da
Waye? Wani 'yar mage? Ka manta 'yar mage kafin ya buge Ramadan, Ramadan ya buge shi. Kisa nawa ne aka yi mishi shi 'yar magen? Yara ƙanana, dan Allah ka ɗauko wani Aliyu, kawo min wani ɗan dambe a kudu, kaka saka min ɗan waye 'yar mage? 'Yar mage ai ya koma zomo, koyewa fa yake yi. Sai ga ya zo ya tsalle tsalle ma autan na Aisha na. Amma ai ni bai isa ya zo gidana ba.
Eh, Maryam, duk da lokaci na hararar mu, me za ki ce?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmai, ina muku fatan alkhairi, special ma arewatawa. Ina gaishe ku, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Ina muku fatan alkhairi.